Far back of Van Nuys. Last question was Bravo 78 lead plane for
Ya zo rana ta zo, gobarar daji ta zo ta farwa Amerikawa a jihar California, ta haɗiɗiye gonaki na alkama da masara da menene, ba yadda suka iya. Ga jiragen sama suna watso chemicals daga sama dan a kashe wutar, wutar taki. Haka Allah ya tsaro, sai ta haɗiɗiye yadda Allah ya tsara ta haɗiɗiye. Abinda duk za ta cinye sa ta cinye. Ba technology, technology ta faɗi, babu wata kimiyya, ba fasaha. Tau'an aukar hanke, dole su yi zugum su zurawa sarautar Allah ido. Yan kwana-kwana, yan kashe gobara sun gaji, jiragen sama sun gaji, na kasan sun gaji, waye ya gaji, haka Allah ya tsaro, babu yadda suka iya. Tau'an aukar hankali. To kaga mummuni shi mika wuyansa bisa ga zaɓi, ya yadda da Allah, ya bauta masa, sai samu lada. Kafiri kuma ya mika wuya dan an fi ƙarfin shi, ba dan ya zaɓa ba. Dole ne gyaɗa ta yi mai, in ko ta ƙi ta sha matsa. Saboda haka ya mika wuya dole, babu yadda iya, ko babu lada. To kaga lalle.
Amurka, jami'an kashe gobara na can na ta faɗi tashi domin ganin sun shawo kan mummunar wutar dajin da ke barazana ga Los Angeles daga wato domin ganin cewa sun dakatar da ita daga fantsama zuwa ɗaya daga cikin manyan biranen da ke da cunkoson jama'a. Jami'an dai na fesa ruwa a wajen da kuma wato sinadaran kashe gobara daga sama. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Jami'ai na ta ƙoƙarin kare kansu sakamakon ɓacin ran da jama'a ke nunawa dangane da ƙarewar ruwa, yayin da su kuma jami'an kashe gobara ke ta ƙoƙarin kashe wutar da ke yaɗuwa cikin sauri. Ana kyautata tsammanin iska za ta ƙara rura wutar cikin dare, wadda a tuni ta yi sanadin mutuwar mutum 16. Wutar na ƙara fantsama zuwa wurare inda kawo yanzu ta haddasa asara mai ɗimbin yawa. Masu hasashen yanayi sun yi gargaɗin cewa iskar da ke kaɗawa mai ƙarfi za ta iya ƙaruwa, abin da suke ganin hakan zai ƙara rura wutar da kuma yaɗuwarta zuwa wuraren da ma bata je ba a yau Lahadi. Tuni birane bakwai da ke makwabtaka da Los Angeles suka tashi tsaye domin ganin wutar bata kai gare su ba. A yayin wani taron manema labarai, magajiyar garin Karen Bass ta ce babban abin da suka sanya gaba shine su kashe wutar.
We are hurting, grieving, grief.
Ta ce muna cikin damuwa, muna cikin takaici har yanzu, muna cikin kaduwa da bacin rai, ni ma haka nake ji a raina saboda irin yadda birninmu ya ɗaiɗaice sakamakon wannan wuta. To amma duk da halin da muke ciki, mun tsaya tsayin daka wajen ganin an kashe wannan wuta. Don haka akwai buƙatar mu ƙara jajircewa da mayar da hankali wajen ganin an kawo ƙarshen gobarar. Gobarar dajin ta tashi ne a ranar Talata da ta wuce a wurare da dama a Los Angeles, wadda aka shafe watanni 8 ba a yi ruwan sama ba. Gidaje da dama duk sun ƙone sakamakon wutar.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan.